الكريم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. A yau Lahadi 5 ga watan Jumada Ula, hijira 1442, wanda ya daidai da 20 ga watan 12, wato shekara 2020 miladiya. Mun dawo kan karatunmu na Sahihul Bukhari, wanda muna cikin Kitabul Azan. Za mu tashi a babi wanda yake cewa babu wujubul qira'ati lil imami wal ma'mumi. Na'am, muje.
باب وجوب القراءة للإمام والمأموم في الصلاة كلها في الحضر والسفر وما يجهر فيها وما يخافت.
Yake cewa babin wajabcin yin karatu ga liman ga kuma mamu a cikin salloli ga baki ɗayanta, ya zamo liman ya karatu, shi ma mami ya yi karatu, filhadari, a cikin halin zaman gida ne ko a cikin halin tafiya ne, da kuma abin da ake bayyanawa, inda ake bayyanawa da karatu a cikin su sallolin, da kuma inda ake ɓoyewa. Yawwa, kamar yadda aka sani, wannan saɓani akwai maganganu gurin malamai akan wannan gurin wajabcin yin karatu ga shi mamu a tare da liman. A gurin wasu malaman suna ganin inda liman ya bayyana, to shi mamu shi ba zai yi karatu ba, inda kuma ya ɓoye, to shi mamu zai yi karatu, saboda hadisin cikin Abu Dawud wanda shugaba sallallahu alaihi wasallama bayan an idar da sallah yake cewa mali unaza'ul qur'an, ko kuma hadisin da ya zo, ina da na Ubarata bin Samiti ne, da yake cewa hal qara'a ma'iya ahadin minkum anifan, ko kuma wancan hadisi da ke cewa mali unazul qur'an, me yasa ake min jayayya da alqur'ani? To shine kaga a cikin ruwayar Abu Dawuda ya ce to daga nan ne sai sahabbai sai suka bari yin karatu a inda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya bayyana yin karatu. To shi yasa wasu malaman suke gan suka tafi inda kamar munan Malikawa, inda liman ya bayyana to sai ka bar liman, shikenan ka yi sauraro, inda kuma liman ya ɓoye to kai kuma sai ka yi karatu. Na'am, to mu je.
حدثنا موسى قال حدثنا أبو عوانة قال حدثنا عبد الملك بن عمير عن جابر بن سمرة قال شكا أهل الكوفة سعدا إلى عمر رضي الله عنه.
Yawwa, in banda kaɗan daga cikin malamai kamar su Hanifawa, yawwa, su suna ganin gabaki ɗaya babu karatu ma akan mamu, liman ya bayyana ko bai bayyana ba. Su suna ganin saboda hadisin man kana lahu imamu fa qira'atul imami qira'atul lahu au kama qala. Su suke ganin wanda ya zamo yana bin liman to karatun liman to ya isan masa. To amma wannan ya saba akan su abin da jamhuri daga cikin malamai suka tafi a kansa. Haddasana Musa ya qala haddasana Abu Awana, ya daga hadisin zuwa ga Jabir dan Samurata, qala, yake cewa
شكا أهل الكوفة سعدا إلى عمر رضي الله عنه.
Yake cewa mutanen Kufa sun kai kukan Sa'adu zuwa gurin Sayyidina Umar, Sa'adu dan Abu Abi Waqas zuwa ga Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda.
نعم، فأزله.
Na'am.
واستعمل عليهم عمارا.
Shikenan da suka kai kukansa, suka kai ƙararsa gurin Sayyidina Umar, lokacin shi yana Kufa ne yana hakimci ga Sayyidina Umar. To sai Sayyidina Umar ya cire shi, sai ya mayar da Ammar dan Yasir maimakonsa, ya zama gwamna a nan Kufa.
فشكوا حتى ذكروا أنه لا يحسن
La yuhsinu yusalli. Shikenan suka kai kukansa gurin Sayyidina Umar akan suka ambata ma cewa baya kyautata musu sallah.
فأرسل إليه.
Shikenan sai na Umar sai ya aika ga shi Sa'adu
فقال يا أبا إسحاق.
Da cewa ya zo. Da ya zo sai na Umar yake da shi, ya Aba Ishaq.
إن هؤلاء يزعمون أنك لا تحسن تصلي.
Ya ce wa'annan Mutanen naka sun raye cewa wai kai baka kyautata musu sallah.
قال أبو إسحاق:
Sai Abu Ishaqa ya ce,
أما أنا والله فإني كنت أصلي بهم صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai na Sa'ad yake cewa, ya ce wallahi ni haƙiƙa in ne musu sallah irin sallar Annabi sallallahu alaihi wasallama.
نعم. ما أحرم عنها.
An salati, ya ce wallahi ba na tauyewa akan irin yadda na ga manzon Allah yake yin sallah, ba na tauyewa.
عن نعم. أصلي صلاة العشاء.
Ya ce to kaga a nan wajen akwai inda ya daidai daga shi tarjamar babin da yake cewa wa ma yuhari fiha wa ma yukhafatu, wa ma yukhafatu, irin yadda na ga manzon Allah yana yi, manzon Allah inda yake bayyanawa ni ma in bayyanawa, inda yake boyewa ni ma in ɓoye, haka nake yi musu sallah. Usalli Ya ce ina yin sallar isha.
فأصلي صلاة العشاء. فأركض في أوليين.
Yake to a raka'o'i biyun nan na farko, ya ce ina tsawaitawa a cikinta.
وأخف في الأخرى.
Kaga kamar a kutin da yana tsawaitawa akwai yin karatu kenan a ciki.
أخرين. نعم.
Sai ka duba babin wujubul qira'ati lil imami, kaga shine imamun su ko fa'ar kudu fil ule ne.
نعم. نعم. نعم.
A biyun nan na farko ina tsawaitawa a cikin su, ma'ana ina tsawaita tsaiwa, kaga yana yin karatu a cikin su kenan.
نعم. وأخف في الأخرين.
Yace a biyun kuma ƙarshe ita kuma ina takaitawa ba ta kaiwa ta biyun.
قال ذاك الظن بك يا أبا إسحاق.
To wannan shi ya nuna abin da zaka inda yake bayani akan tarjamar babin da yake na. Yawwa, kaga akwai wajabcin yin karatu da liman ya fito a nan wajen kenan. Yawwa, to shine sai na Umar ya ce to wannan ai zato ake ma ya Sa'ad bin Abi Waqas.
نعم. فأرسل معه رجلا أو رجالا إلى الكوفة.
Shikenan sai na Umar ya aika wani mutum, an ce Muhammadu dan Masalama ne, ya tura shi da Sayyidina Sa'adu zuwa Kufa ko da wasu mazaje.
فسأل عنه أهل الكوفة.
Shikenan aka je aka tambayi mutanen Kufa.
ولم يدع مسجدا إلا سأل عنه ويثنون عليه معروفا.
Ya ce ba a bar wani masallaci ba, duk wani masallaci da yake Kufa sai da aka je aka tambaya akan halin Sa'adu, aka tambaya akan Sa'adu, ko ina kuma suna yaba masa, suna yabansa da alkhairi. Wannan shine abin da ya dace shugaba ya dinga yi kenan. Yawwa, idan ka naɗa mutum ko minista ko wani gwamna ko wani hakiminka aka kawo ƙara, ƙarar saye kaza, to ka binkita akan abin. Yawwa, ka yi bincike abin, idan ka same shi da laifi to ka kai abin da ya dace, abin da zai zama maslaha ga addini, ya zama maslaha ga al'umma. Kaga nan wajen suke cewa sai da aka kawo ƙararsa gurin sai na Umar, ga gwamnansa ya yi kaza. Kaga a lokacin ya tabbatar cewa zato ne ake masa, amma kuma sai na Umar sai ya cire shi. To an ce a cire shi din akwai wata maslaha a ciki, tunda shi mulki ai al'umma ake yi wa.
نعم.
Yawwa, akwai wata maslaha a cikin cire shi din, sai na Umar ya cire shi, sai ya sanya Ammaru a kansa ya zama masa hakimi a wannan gari. Amma kuma duk da haka sai ya tura a yi tambayo, a tambaya game da shi halin Sa'adu din. Na'am.
حتى دخل مسجدا لبني عبس.
Har sai da aka ya shiga wani masallaci na Banu Absin.
فقام رجل منهم يقال له أسامة بن قتادة.
Ya ce sai wani mutum a cikin masallacin ana ce masa Usamatu ɗan Qatada.
يكنى أبا سعدة.
Shi kenan alkunya sai kenan Abu Sa'adata.
قال: أما إذ نشدتنا فإن سعدا كان لا يسير بالسرية.
Ya ce, na'am, muje. Na'am.
نعم.
Muje.
ولا يقسم بالسوية ولا يعدل بالقضية. نعم.
Yake cewa to sai shi wannan Abu Sa'ada sai ya tashi yake cewa to amma dai tun da dai har kai mana magiya ka roƙe mu, to shi dai Sa'adu baya tafiya da Siriya, in an tura yaƙi ma baya tafiya. To kaga ya kore masa shaja'a kenan. Shi kuma shugaba ba a son shugaba sai mai shaja'a, ya kore masa shaja'a kenan. To mu je.
ولا يقسم بالسوية.
Sannan kuma an zo in zai yi rabo baya yin adalci a ciki.
ولا يعدل بالقضية.
Sannan kuma in ya zo wajen hukunci shi kuma baya yin adalci a gurin hukunci. In ji shi wannan Abu Sa'ada yake gawa, yake gawa shi, yake faɗa akan shi Sa'adu.
Sahabin annabi fa sallallahu alaihi wasallama.
قال سعد:
Shikenan sai sayyidina Sa'ad ya ce,
أما والله لأدعون بثلاث.
Ya ce to na'am, wallahi lalle zan yi rantsuwa, zan yi addu'a a kanka da abubuwa guda uku.
اللهم إن كان عبدك هذا كاذبا
Ya ce ya Ubangiji, idan wannan bawan naka ya kasance ƙarya ike abin da ya dangana na a kansa,
قام رياء وسمعة،
ya tashi ne kawai don riya, don ya nuna mutane, don ya ji yadda mutane, don ya shuhura da haka cewa gashi ya ɓata ne. Kasan al'adar mutane kenan, al'adar mutane suna so su ga mutum babba an ɓata shi. Duk mutumin da Allah ya girmama shi sai ga al'ada, ga musamman a zamanin nan namu, ana so a ga wani babban mutum an faɗi wani abin kunyarsa har Allah to wannan abin haɗari ne, wallahi haɗari ne, mu kiyaye. Yawwa, akwai wani abu na hassada a ciki yawanci in kaga irin wannan, kakkai haka. Shi Allah shi ne mai girma ko a duniya ko a menene, kaga Allah ya girma mutum, Allah ne ba shi. Ka duba Allah a ciki, duk tajalliyatu ne na asma'un Ubangiji. Yawwa, to mu je. To kaga shi nan haka yi, ya ce in dai ya tashi dan riya, dan ya ji yadda mutane, ya zama ya shuhura ga haka. Mu je.
الله فأطل عمره وأطل فقره وأرضه في الفتن.
Na'am, mu je. Na'am. To sai masa addu'a da abubuwa guda uku, ya ce Ubangiji ka tsawaita rayuwarsa, ka ba shi tsayin rai a duniya. Mu je.
وأطل فقره
Idan kuma ya tsayin ran, Allah ka tsawaita talaucinsa, ya zama bashi da komai. Subhanallah. Mu je.
وأرضه في الفتن.
Sannan Ubangiji ka bijirar da shi da fitintunu. Ka ƙarshen fitina kenan, wannan zai iya kaiwa ga mutum ya rasa imani, ga tsayin rai, ga tsananin talauci, ai sai ya kai mutum ga halaka. Sannan kuma ga fitintunu, tun da aka samu wannan kuma ai fitintunu za su zo. Kuma Allah jefa masa rashin haƙuri.
قال
Idan Allah ka tsare mu, Allah ka kiyaye mu da yi wa bayan Allah inkari, Allah ka tsare mu ga hasada.
آمين.
Kakkai hasada. Yawwa, halin mutanen yau da ake yi, daga an ga wani Allah ya girmama shi, ko canja riga yi, ko canja mota, ko Allah ya masa wata sutura, sai ga Allah Allah ake a kawo wani abu da za a ga asirinsa ya buɗu. Haka al'adar mu yau ta zama ta mutane, ana son a ga wani mai mutunci an buɗe asirinsa. Ina ruwanka? Ka rufa ma asiri, kai ma sai Allah ya rufa naka. Ƙarshen ta kai kashin da yake jikinka ma da za a tona ya fi nasa. To yan uwa mu kiyaye da Allah. Na'am, mu je.
نعم. قال: وكان بعد إذا سئل يقول شيخ خبير مفتون أصابتني دعوة سعد.
Ya ce, to daga baya kuma sai da hakan ta same shi, ya tsayin ran ga talaucin, Allah ya jarbe shi da funtunu. Ya ce ya kasance bayan nan, me ya ce, me kace?
إذا سئل يقول شيخ كبير مفتون أصابتني دعوة سعد.
Idan aka tambaye shi sai ya ce, wannan wani tsoho ne wanda ake abin jarraba. Ya ce addu'ar Sa'ad ce ta same ni, ta same shi. Wa ana ya ce,
قال قال عبد الملك: فأنا رأيته بعد قد سقط حاجباه على عينيه من الكبر.
na'am. Yake cewa, in ji Abdulmalik bin Umairin, yake cewa ni a bayan nan har na gan shi ma saboda tsananin tsufa har idan wato idansa, gashin idansa yana rufuwa ma yana rufe idansa saboda tsufa.
سبحان الله. وإنه ليتعرض للجوار في الطريق يغمزهن.
Ya ce yana yawo a kan hanya, duk inda ya ga 'yan mata haka suna wucewa sai dinga biye ne musu cafka haka, wasu ba shi wani abu yana bin su. Kaga ya zama kamar mahaukaci kenan.
حدثنا علي بن
Wannan kaga duk me kawo wannan abin da inkarin da yawa waliyin Allah sai da na Sa'adu. Kaga makomar inkari kenan, ba ruwanka. Wani ya buɗe baki ya ce ma tak. Yanzu shi sai da na Sa'adu yana daga cikin abin da Allah ya keɓance shi da shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mujabud da'awati ne, kamar yadda ya zo cikin hadisin Turmuzi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi masa addu'a akan haka, Allahumma stajib li sa'adin idza da'aka, Allah ka amsa addu'ar Sa'adu idan ya roƙe ka.
نعم.
Wannan gado ya daga manzon Allah. To kuma hayyo akwai bayan Allah da suke wannan gadan, Sani ne ba za ka yi ba. Akwai wanda yana nan ya samu wannan gadon daga shugaba. Don kamar yadda nake faɗa, al'ulama'u warasatul anbiya'i, ba wai ilimin kawai ake gada ba, har irin waɗannan maratubin idan mutum ya kyautata ayyukansa, lamarinsa yi kyau, ana gada daga manzon Allah. Sai kaga wani ya samu shi ma mujabud da'awatu din, ai dan mun gani wanda yana faɗa tak sai ka gani. Idan kuma ba ya faɗa ba, inna min al-ibadi man law aqsama ala Allah la abarrahu. Hadisi ingantacce za mu zo shi a cikin wannan littafin. Daga bayan Allah akwai wanda duk abin da ya ce Allah yi sai ya yi, duk abin da ya ce Allah yi sai ya yi. Yana faɗa ne, sai da kuma masu naka ɗin wani kunyar Allah yake sai ya ƙi faɗa ɗin. Wani ma ba mamaki kana tare da shi, ba mamaki ɗanka ne, ba mamaki wanka ne, ba mamaki babanka ne, ba mamaki ƙaninka ne, ba mamaki abokinka ne. Allah ya mau wannan, kuma ba wai kama ne da shi ba, ba mamaki ɗan kasuwa ne, yana nan kullum yana zuwa kasuwa ya fiƙe hularsa ya sa kasuwarsa, amma Allah ya keɓance shi da wannan. Ba mamaki wani ma'aikin ɗamara yake, su dai aka fara, akwai inda Allah baya nasa ne. Ba mamaki wani ma'aikacin gwamnati ne, don kan mu tara abin mu ce sai mun ga malami a suru tukuna shi kaɗai ne mai wannan. Akwai su dai wannan malamai na suru ababen girmamawa ne yawancinsu, kuma saboda yawan faɗin sunan Allah da suke da sunan annabi da yawan kira su zuwa ga Allah, yawancinsu mujabud da'awati ne malamai, yawancinsu mujabud da'awati ne. To amma ko ina sai ka iya samu. Shi yasa tsakaninka da bayan Allah kowa kai masa nasiha, yadda ya zo cikin hadisi, tsakaninka da kowa lafiya, kada ka zage mutum, kada ka cuce shi, ba ruwanka da kowa, sai dai abin da shari'a ta yadda ka yi magana, kamar hani ga umarni ga kyakkyawan aiki ko hani ga mummunan aiki, wannan kuma. Amma ba ruwanka ga cin zarafin al'umma ko zazzagin ko ɓaɓɓata mutane, balantana kuma wanda suka koma ga Allah, wannan akwai haɗari a ciki. Kaga malami ya zo, wani bawan Allah yin shekara ɗaruruwa da rasuwa, amma zo na ta zazzagin sai na gaggawa maganganu. Kaga wannan duk ba a ce ai haka ba. Na'am, mu je to.
حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا الزهري عن محمود بن ربيع عن عبادة بن صامت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب.
Na'am. Yace to ya karɓa hadisin gurin babban malaminsa Ali bin Abdullahi al-Madini, ya ɗaga shi zuwa ga Ubadatu ɗan Samit, yake cewa hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu sallah ga wanda bai karanta Fatihatul Kitabi ba, wannan babu sallah gare shi. Shi yasa da yawa daga cikin malamai wasu kan Malikawa, su a gurinsu suka sarayar da yin Fatiha a inda liman ya bayyana, saboda kuma wani hadisin da ya zo yake cewa fa'iza ƙara'a fa'ansutu a ruwayar Muslimu, idan liman ya zo ya yi karatu to fa'ansutu, ku ku yi kawai. To sai suke ganin karatun Fatiha farilla ne, to amma kuma inda liman ya bayyana wannan mamu sai yi shiru. Haka wasu daga cikin malamai suka tafi da shi, suka tafi a kansa. Wasu ma sai suke ganin kamar irin Shafi'iyawa da wasunsu, sai suke ganin cewa a'a, ai shi karatun Fatiha tun da ya zo wajibi ne akan kowa, ga wanda yake limami, ga wanda yake mamu, daidai ne limami ya bayyana ko bai bayyana ba. Idan liman ya bayyana, to shi sa suka so ga liman yayin da ya kai Fatiha kan ya shiga karatun sura sai ya ɗanyi kawai, to su kuma mamu sai su maza sai su karanta ta, sai su karanta ita Fatiha, yawwa, sai su karantawa suka tafi a kansa. To Allahu alamu. To amma dai karatun Fatiha kamar yadda muka sani muna abin da yake sananne a mazhabar mu ta Malikiya shine damun farilla ne, babu sallah dole sai da ita Fatiha. Inda suka yi sabanin inda liman ya bayyana ko bai bayyana ba, yawa. Amma ko mu a nan wajen in liman ya ɓoye karatu, ai kai zaka ɓoye, kai zaka yi shi a sirra. Na'am, alhamdulillah, ko tsaya nan wajen.